Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 21. Muna cikin littafin nan ne mai suna Sanadin Hoto, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda ne Anti Mimi nake karanto mu mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Hafsat ta ɗago kai ta kalli Abba ta amsa, sannan ta kuma dukar da kanta ƙasa. Abba ya ce, "Hafsat, na kira ki ne domin in tambaye ki, shin kin fitar da mijin aure ne?" Gaban Hafsat ya faɗi, ta yi shiru bata ce komai ba, sai da Abba ya ƙara maimaita tambayar sannan ta yi magana a hankali ta ce, "A'a Abba, tunda Jabir ya rasu har yanzu na kasa tsayar da wani, shi yasa, saboda duk yawancin mazan yanzu ba don Allah suke zuwa ba, sai don wata buƙatar tasu." Jabir shine saurayin da suka yi soyayya da Hafsat, shi ta so ta tsaida a matsayin mijin aure, sai ya yi ciwon cikin dare ɗaya ya rasu, shine har yanzu Hafsat ba ta tsayawa da samari saboda kewar Jabir. Abba ya yi murmushi ya ce, "To ɗiyata, tunda har yanzu baki tsaida ba, ni na samo miki miji ɗaya tamkar da dubu, mai hankali, mai kamala, mai biyayya, mai kyautatawa, wanda idan kika aure shi kin dace duniya da lahira insha Allah. Ya kika gani, kin yarda da zaɓi na ko kuwa?" Wani tashin hankali da bata taɓa riska ba ya same ta, ta jiƙe da gumi sharkaf tamkar ba fanka ɗakin, idanuwanta suka tara hawaye. Cikin rawar murya Hafsa ta fara magana, "Abba, aini ɗiyarka ce mai neman albarka a gare ka, kuma daman a matsayina na budurwa ku ne a hakuku zaɓa min, ku ne hakunku ku zaɓa min abokin rayuwa, tunda ina ƙarƙashin ikon ku ne. Abba, Jabir ne zaɓi na kuma na rasa shi, daman bani da wani zaɓi yanzu. Abba, duk wanda kuka bani zan yi biyayya Abba." Magana take amma hawaye na kwarara idanunta. Abba ya ji daɗin maganar Hafsat matuƙa, yana jin daɗin yadda yaransu suke da tarbiyya da biyayya. Murmushi murmushi bai bar fuskarsa ba, ya ce, "Na ji daɗin maganar ki ‘yata, Allah ya miki albarka, sai dai na ji kin yi sauran amincewa amma baki tambaye ni wane ne mijin ba." Hafsat ta yi wani murmushi, ta sa hannu ta share hawayenta, sannan ta girgiza kanta ce, "Abba, ai ba sai na sani ba, ko waye kuka bani zan aura, ko yaro ko tsoho ko mai lafiya ko nakasashe. Abba, wallahi zan yi maraba da shi Abba, domin in yi muku biyayya tun da bani da tamkar ku a rayuwata." Abba ya ce, "Hafsat, wanda zamu baki zaki alfaharin kasancewarki mata a gare shi, domin yayi ta ko ina, ba shi da nakasa ko wani aibu a tare da shi, sai tarin kyakkyawan halaye nagartattu da ilimi da wadata da kyau da kyautatawa. Waɗannan kaɗan ne daga cikin halayyansa, kuma yana da kyau kin san kowane ne, ba wani bane face Abbas." Kunnen Hafsat ya kama gizo tamkar bata ji abin da Abba ya ce ba, shi yasa ta ɗago kanta ta kalli Abba ta ce, "Abba, kamar Abbas na ji ka ce ko? Wani Abbas ɗin?" Abba ya ce, "Abbas dai da kika sani, wanda ya so ‘yar uwarki Safa, amma Allah bai yi nufin su yi aure ba, shine muka zaɓa miki a matsayin miji." A gigice Hafsat ta miƙe tsaye ta dafe ƙirji tana zara ido, tsoro ya bayyana a fuskarta, ilahirin jikinta rawa yake. Cikin kyarmar murya take cewa, "Abba, kana nufin ya Abbas wai? Ya Abbas dai da na sani, masoyin yar uwa ta Safa?" Abba ya ce, "Zauna Hafsa, samu guri ki zauna ki nutsu kin ji." Hafsat ta zauna, amma duk da haka jikinta rawa yake. Abba ya nisa ya ce, "Hafsat, shi dai Abbas ɗin nake nufi, kuma ina son ki daina ambatar sa a matsayin masoyin Safa, domin yanzu babu wata alaka tsakanin su ta soyayya, tunda tana gidan mijinta alakar su yanzu ba za ta wuce ta yaya da kanwarsa ba. A yanzu ke ce muke fata ki zama masoyiyar Abbas ta har abada." Hafsat ta rarrafa gaban Abba ta riƙe kafarsa tana kuka ta ce, "Abba, don Allah, don manzon Allah, don girman Allah, na yarda ka haɗa ni da kowa, amma banda ya Abbas, ba zan iya aurensa ba a matsayin wanda ya taɓa soyayya da ‘yar uwa ta rabin jikina. Abba, idan na auri ya Abbas na ci amanar sa fa, ba za ta yafe min ba. Abba, don Allah Abba, ka yi haƙuri, kar ka ga kamar na yi maka gardama. Ya Abbas ba zai so ni ba, bai taɓa so na ba Abba, zuciyarsa ba ta tare da ni, ban taɓa kawo shi ko a zuciyata a matsayin wanda zan aura ba. Kullum ina yi masa kallon mijinsa fani. Abba, don Allah Abba, ka yi haƙuri."
Kukan da take yi ya bawa Abba tausayi. A hankali Abba ya ɗora hannunsa akan ta ya dafa ya ce, "Ki yi shiru 'yata, ki daina kuka, yau zan sanar da ke abin da baki sani ba." Na Abba ya kwashe komai ya faɗa wa Hafsat, ya fara daga tun sanda hoton da Abbas ya da Safa suka yi ya bayyana har zuwa horon da ya yi musu, duk da ta san wannan. Sannan ya gangaro kan irin yadda ya kasa nutsuwa ya dinga istihara tsakanin Abbas da Safa, da shigowar Kamal cikin kaddarar, da wahalar da Safa da Abbas din suka samu kansu ciki, da ma kuma mafarkin da ya yi tsakanin Kamal da Safa, da kuma tsakanin Abbas da ita Hafsat, har zuwa sanda ya dage da istihara da kuma bincike akan lamarin Abbas da Hafsat din, da kuma irin dumman alkhairin da ya tarar. Sannan Abba ya ci gaba da cewa, "Hafsat, ki daina tuna Safa akan cewar za ta riƙe ki akan maganar nan, domin kuwa ta san haɗin da muke son kullawa, hatta Abbas din ya sani kuma ya amince. Don haka kar ki ba mu kunya Hafsat, ki daure ki aure Abbas ko za ki taimaka ki tsamo shi daga kangen da yake ciki. Ina tausayin yaron sosai, ya gamu da jarabawa. Hafsat, ki aure shi ki tarbiye shi. Ke mace ce, duk abin da Safa ke da shi kina da shi, kusan kamar ku ɗaya ma, tunda jinin ku ɗaya ne. Hafsat, abin da zaki mana a duniya mu kasance masu alfahari da ke ni da mahaifinki shine auren Abbas da zaki." Tunda ya fara magana har ya gama, Hafsat kuka take yi, ba kuma kukan me take ba sai na tausayin ya Abbas. Tun can daman tana jin tausayinsa, amma yanzu labarin da Abba ya bata ya ƙara sawa ta ji tausayin ya Abbas fiye da kima. Ta ji a ranta za ta aure shi ko don ta tallafi rayuwarsa, ta taimake shi, ko da kuwa sai kasance ba wata riba da za ta samu, balle ma ta san akwai ribar biyayya ga iyaye da kuma ribar biyayyar auren da za ta yi ko da ba za ta samu soyayyarsa ba. Ta sani cewar sai dai ta aure Abbas kawai don biyayya, amma ba ita yake so ba. Ita ma ba ta taɓa tunanin aurensa ba, sai dai soyayyarsa da Safa na burge ta, kuma tana addu'ar Allah ya bata miji na gari tamkar ya Abbas. To ashe ma Abbas ɗin ne zai zamo mijinta. Lallai Allah mai juya al'amura ne yadda ya so. Mu namu mu yi biyayya ga kaddarar da Allah ya nufe mu da ita, kyakkyawa ko mummuna, shine cikar imani ga mumini. Hafsat ta koma hannun Abba da ke kanta, ta riƙe a hannunta tana hawaye, ta ce da Abba, "Hakika Abba, abban mu, maganganunka sun ruɗa ni, na kuma yarda komai komai nufi ne na Allah. Abba, na yarda zan aure ya Abbas ko don farin cikin ku. Sai dai Abba, ban san taya zan iya duban yar uwata ba. Abba, ina jin kunyar ta, wallahi ban san da wani ido zan kalle ta ba idan ta san cewa na amince da auren yaya Abbas." Abba ya sa hannu ya share wa Hafsat hawaye ya ce, Ki kalle ta da idon da kike kallon ta a baya, ki dube ta duba irin na yan uwantaka na aminta. Ina tabbatar miki Safa za ta dube ki ita ma, kuma za ta ƙara ƙaunar ki fiye da da baya. Wannan kaɗai zaki yi wa Safa ki ƙara danƙon zumuncin ku. Da haka kar ki damu, komai mai wucewa ne. Nan gaba duk wannan abubuwan da suka faru za ku ga tamkar ba su faru ba. Allah dai ya sa mu cika da imani, yayi mana ƙarshe mai kyau. Hafsat ta amsa da amin. Abba ya ƙara yi mata nasiha mai ratsa jiki, ita kuma ta buɗe kunnuwa tana ɗaukar darasi da jin ƙanin mahaifin nata tamkar mahaifinta a zuciyarta. Sun daɗe a ɗakin kafin Abba ya sallame ta, ya ce ta jira Uncle Bashir ya zo ya kai ta gida. Hafsat ta yi wa Abba godiya. A nan Abba ke sanar da ita cewa zai wa Abbas magana ya zo su gana kan Hafsat. A sunkuye ta amsa, sannan ta fita daga ɗakin. Hajiyar su Kamal ta sauke tagumin da ta rafka, sannan ta dubi Jamila da ke sharar hawaye ta ce, "Yanzu Jamila, abin da Kamal ɗin ya yi kenan?" Jamila ta kuma matso hawaye ta ce, "Wallahi hajiyarmu, da gaske nake. Tun da aka kawo Safa gidan nan Kamal bai ƙara waiwaya ta ba. A tsarin shari'a ma ai kwana 7 zai yi a ɗakin ta, amma yau kwanansa 14 kenan a ɗakin ta. Gaba ɗaya ta juyar masa da kai, baya tattawa sai tata." Kukan da Jamila take kai kanka, in ka ganta sai ka tausaya mata, ka zaci da gaske take. Hankalin Hajiya ya kuma tashi, ta ce, "Lallai Kamal ya ban mamaki, adalcin da yake ikirarin zai yi kenan." Jamila ta ce, "Wallahi Hajiya, idan ma kina kwankwanto, ki zo mu je gidan ki tambayi Safa ɗin ma, za ta gaya miki da bakinta, dan kin san ba ƙarya nake miki ba. Ko yanzu ma yana ɗakin ta, bai san na fito ba." Hajiya ta miƙe tana rarumar mayafinta tana cewa, "Ai ban ga ta zama ba diyar nan, mu je da kaina in ji yadda ake son zamar min da ɗa sulutuwa ba kwa."
Ba ko zai yi ba daga shigowarta ta fara ƙoƙarin shiga tsakaninki da ɗan uwanki mijinki ba. Haba haba, ina hakan zai yiwu? Tashi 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 na ce mu je. Hajiya ta yi gaba da sauri kamar za ta ci tuntuɓe. Jamila ta bita da sauri, zuciyarta kal a ce a ci mutuncin Safa. Sai yanzu take da na sanin kalaman da ta yi wa Kamal na ƙarin kwanaki ko watannin da ta bashi. Tana so ta ce ta fasa, ta rasa yadda za ta yi ta faɗa masa saboda kar ta kunyata kanta. Gashi kewar mijinta ya dame ta, tsananin kishin sa take ji. Shine fa wata ƙawarta ta bata shawarar ɗaukar wannan matakin na ta zo ta gaya wa Hajiya ƙarya da gaskiya, tunda tana da ƙyalli a goshin Hajiyar, dole Hajiyar za ta ɗauki mataki. Jamila ce ta tuƙa su har gidan a motar ta da Kamal ya siya mata. Har suka je, Hajiya na ta faɗa da mita, ko sallama Hajiya bata yi ba a babban falon ta kama kwalawa Kamal kira tamkar za ta fasa gidan. Kamal na zaune yana mummurɗewa Safa gashin ta wai zai mata kitso. Ba ta so, amma tilas ta tsaya don ba ta son gardama gare shi. Banda wasa da gashin da sun suna shi, babu abin da yake. Kwanci take akan cinyarsa, duk ya kanene ta da soyayyarsa. Jin kamar ana kiran sunansa ya sa shi dakata da abin da yake yi, sai ya ji tamkar muryar mahaifiyarsa. Ƙara kwala kiransa da Hajiya ta yi shi yasa ya daga Safa daga jikinsa yana cewa, "Kin ji muryar Hajiya na kira na, lafiya kuwa?" Safa ta miƙe da sauri tana kallon ta ce, "Allah ya sa dai lafiya. Ka je kar ta ji shiru, bari ni ma in fito in gaishe ta." Kamal ya shafa fuskar ta ya sumbaci goshinta yana murmushi ce, "To matata, bari na je, na gode, sai kin fito." Kanta ta sunkuyar, bata ce komai ba har Kamal ya miƙe ya fita daga ɗakin yana waiwayenta. Hajiya na tsaye ga Jamila a gefen ta sanya cirko cirko. Kamal ya fito ya ƙaraso gaban Hajiya yana cewa, "Hajiya, ya na ganki a tsaye? Allah dai ya sa lafiya, na ganki da daddare kuma ba yadda na saba ganin ki ba." Hajiya ta ce, "Eh, kamawa ta yi ai, ina amaryar taka yar gaban goshi?" Kamo hannun Hajiyar yayi ya zaunar da ita kan kujera, sannan ya durƙusa gabanta ya riƙe hannayenta ya ce, "Hajiya ta, me yake faruwa ne? Ki yi min bayani don Allah, na ga ranki a ɓace, kuma kin sani ba na son ɓacin ranki ko kaɗan." Fitowar Safa cikin shigar kamala, hijab har ƙasa, ita ta tsaye da Kamal daga maganar da yake, ya bi ta da kallo har ta ƙaraso ta tsugunna gaban Hajiya kamar mai neman gafara. Ta gaida Hajiya kanta a ƙasa cikin kunya da biyayya. Hajiya ta amsa amma babu alamun fara'a a muryarta. Jamila kuwa samun guri ta yi kusa da Hajiyar ta zauna, tana ganin Kamal da Safa a ƙasa, amma ita ta kame a kujera sai faman hararar Safa take yi. Hajiya ce ta dubi Safa ta ce, "Ke yarinya, tambaya na zo in miki takanas, yau kwanan Kamal a ɗakin ki nawa tun da aka kawo ki?" Gaban Kamal da Safa ya yanke ya faɗi, me ya kawo wannan maganar kuma? Safa ta kuma yin ƙasa da kai, duk ta ji ta muzanta yau uwar miji ke tambayar ta yawan kwanan da ɗanta yayi a ɗakin ta. Shi kuwa Kamar kurawa Jamila ido yayi yana kallon ta, ya san daga gunta maganar ta samo asali. Wani baƙin ciki ya cika masa zuciya, anya kuwa Jamila na da hankali? Ganin Safa ta yi shiru sai Hajiya ta ce, "Tun da kin yi shiru, bari ni in gaya miki, yau satin Kamal 2 a ɗakin ki, haka ne ko ba haka ba ne?" Hajiya ta tambayi Safa. Hawa ya fara zuba idanun Safa, a hankali ta ɗaga kanta ta ce, "Haka ne." Hajiya ta kalli Kamal da ya kusan sandarewa saboda mamaki ta ce, "Ka bani mamaki da iliminka da hankalinka ka aikata haka. Kwana nawa ne ya kamata ka yi wa amarya ka dawo gun Jamila? Ina jin kwana 7 musulunci ya baka dama, amma shine dan ka wulaƙanta Jamila ka je ka share guri ka zauna har sati 2 saboda ka auro yar gold. To in ta kuma Jamila ka hakkinta da ka ɗauka kai yaya da shi? Wallahi ka ɓata min rai, kuma ka sani hukunci na gare ka shine yadda kai sati 2 a ɗakin amaryarka, ita ma Jamila na umarce ka je kai sati 2 a ɗakin ta. Idan ya so sai ka koma gun amarya ka ci gaba da rabon kwanaki tsakaninsu." Kamal ya daɗe bai shiga ɓacin rai irin yau ba. Jamila ta haɗa shi da mahaifiyarsa ne don ta musanta shi, bayan ita ce da bakinta ta furta cewar ta bashi watanni har 6 ma, amma shi ne ta zagaye ta je ta faɗa wa Hajiya ƙarya da gaskiya. Gashi har Hajiya ta ya fushi da shi, a duniya baya son fushin mahaifiyarsa ko kaɗan. Haushin Jamila ya kama shiga tausayin Safa wadda bata san hawa da sauka ba, amma.
an tsare ta ana mata tambayar da dole ba za ta ji daɗin ta ba. Idanun Kamal suka ciko da ƙwalla, ya buɗe baki da nufin yi wa Hajiya bayanin duk abin da ya faru, amma Hajiya ta dakatar da shi ta ce, "Ba ka da abin da zaka gaya min, domin amaryarka ta tabbatar min da abin da kai. Ba zan saurare ka ba. Kawai ka aikata umarni na. Yau ka koma ɗakin Jamila ka yi sati 2, ita ma haka. Kurum ka ɗaga wa Jamila hankali ka sa ta je ta tasuni da daren nan. Don haka ka yi shiru da bakinka kawai." Sannan Hajiya ta miƙe tana cewa, "Jamila, mu je ki maida ni ki dawo ɗakin ki." Hajiya na miƙewa, Kamal na miƙewa yana ƙara riƙo hannunta, idonsa tab da ƙwalla ce, "Hajiya ta, don Allah ki haƙuri, kar ki fushi da ni. Bari in zo in kai ki da kaina, kin ji Hajiya ta?" Hajiya ta ce, "Ka bar shi kawai 'yata, Jamila za ta kai ni." Ta yi gaba, Jamila ta bita a baya tana wata tafiyar ƙasaita ganin ta ci nasara akan Kamal da Safa. Da sauri Kamal ya bi bayan su yana ta ba wa Hajiya haƙuri cikin hawaye, yayin da Safa ta miƙe da gudu ta nufi sashenta tana kuka. Tana zuwa ɗaki ta faɗa gado tana wani irin kuka. Ba kuka take dan an ce Kamal ya yi sati 2 ɗakin Jamila ba, a'a a'a, kuka take yi na kewar danginta, ji take tamkar ita kaɗai take rayuwa cikin kunci. Auren da ba son sa take ba, amma har an fara binta da kulli a kansa. Hajiya bata saurari Kamal ba, suka shiga mota suka yi tafiyar su, suka bar shi tsaye jikinsa a sanyaye. Juyawa ya koma falon sai ya ga wayan babu Safa. A hankali jiki babu kwari ya taka zuwa sashen ta. Buɗe ɗakin yayi sai ya ganta kwance kan gadon tana kuka, wani tausayinta ya kama shi, shi ma hawayen ya balle masa. Ƙara sawa ya gunta ya zauna, sannan ya sa hannu ya cire mata hijabin jikinta. Ta yi saura daga ita sai sleeping dress, riga da wando, rigar mai maballi. Kwantar da kansa yayi akan kirjinta ya fara shafa jikina yana sunsunar wuyana. Ina nuna a rufe, hawaye na malala, sai na ji na yi ya balle maballin rigata. Daman ba na sa bra da daddare, musamman idan zan kwanta. Buɗe rigar da yayi ya ba wa boobs ɗina damar fitowa, suka yi cirko-cirko a tsaitsaye. Ganin su haka ya ƙara tada hankalin Kamal, abinda bai taɓa yi ba ya yi lokacin, wato ya kai hannunsa kai yana shafe su a hankali cikin gwaninta da ƙwarewa. Jikina da nasa gaba ɗaya rawa suke, ban aune ba sai jin bakinsa ne a kansu yana musu wata irin tsutsa da zuƙa wanda ya fitar da ni daga hankalina. Wani irin abu nake ji na yawo a jikina, na kuma fashewa da kuka jin Kamal na shirin cinye min boobs ɗina saboda tsabar yadda yake sarrafa su. Kukan da nake ya dawo da shi hayyacinsa, ya cire bakinsa a kansu, jikinsa na mugun rawa, hawaye sharkar a fuskarsa, cusa kansa yayi a tsakaninsu yana sakin nishi da ƙarfi tamkar zai suma zai suma. Dagawar da ƙirji na ke yi shi ya ƙara ta da hankalin Kamal da rugungume ni tsam a cikinsa kamar zai koma ciki na. Sai na ji yana rairara min wata waƙa mai daɗi, tsohuwar waƙar Hausa fim ce, amma sai ya maida ta kaina. Ya fara kamar haka, muryarsa ta yi mugun ƙasa, bakinsa daidai kunne na, hannunsa na yawo bisa ƙirjina zuwa cikina da marata yana shafawa. Kwankwan mai sallama ƙofar ɗaki, nunan fuskar ki kar in yi mafarki, ba zan bacci ba sai na kalle ki. Kwankwan, ni dai yau na yi dace, na yi sa'a domin na samu mata mai da'a. Aure na da Safa shine sa'a Allah ya bani, sai kuma sai yi kuma barka. Kwankwan. Kwantar da hankalinki matata, domin na baki dukkan yardata. Aisha ta sannu ya mai jarumta, kyakkyawa mai mutunci ba shakka. Kwankwan. Baitocin da ya dinga maimaita min kenan kamar ya san ina masifar son waƙar, hannunsa kuma bai bar bautawa jikina ba tun ina kuka mai sauti har na dawo ajiyar zuciya da hawaye. Na shiru ina sauraron Kamal, muryarsa da waƙar sun min matuƙar daɗi. Ya daɗe yana karanto min baitoci iri-iri masu nusar da zuciya har bacci ya fara fisgata. Ya ci gaba da rairaya ta a cikinsa da wata irin soyayya da ban san ana yin irinta ba har bacci ya yi nasarar ɗauke ni. Sai da ya ga na yi bacci sannan ya ƙara mai da kansa ƙirjina ya yi wasa da su san ransa. Hawayensa na zuba Na zuba a kansu, yana bi yana lashewa, jin idan ya ci gaba zai iya suma ko mutuwa, tunda ya san ba samun safa zai yi a yanzu ba saboda hukuncin hajiyarsa. Shi yasa ya cire bakinsa, ya sa hannu ya maida mata maɓallin rigarta, sannan ya miƙe sai yana jin yadda mararsa ke wani irin harbawa. Ya sa hannu ya dafe gurin yana fatan Allah ya kai shi safiya da ransa, domin shi kaɗai ya san abin da yake ji a jikinsa. Gyara mata kwanciyar yayi, ya sa mata filo a kirjinta, sannan ya lulluɓe ta, ya yi mata addu'a, ya shafe mata jikinta. Sunkuyawa yayi ya tsotsi bakinta da kunnenta, sannan ya juya ya nufi ƙofar ya fita yana tangaɗi tamkar wanda ya bugu ya bugu. In ka ga Kamal a wannan halin sai ya baka tausayi, domin baya son rabuwa da Safa ko na saƙon ɗaya. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sai dai kada ku mance ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Mun gode.